Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Talata, 1 ga watan Ramadan, a hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1426, daidai da 4 ga watan 10 shekara ta 2005. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya hukunta za mu gabatar da tafsirin Qur'ani na wannan watan na Ramadan a wannan garin na Gwagwalada. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin karatunmu. Akwai nasihar da nake son gabatar da ita a farkon tafsiri na kowane shekara saboda muhimmancinta. Sau da yawa nakan gabatar da wannan nasiha kafin fara karatu. Ana cewa waiwaye adon tafiya. Wani hadisi wanda duka mun san shi, hadisi mai tsawon gaske. Wannan hadisin yana tunatar da mu wani abin da yake zama wajibi a kanmu a duk sa'ilin da za mu gabatar da wani aiki. Aikin da ke zama wajibi a kanmu, abu na farko da yake wajaba a kan duk mutumin da zai aikata wani abu shine ya gyara niyyarsa. Gyaran zuciya ya fi komai wahala, domin komai kyan aiki, matuƙar zuciya ba ta gyaru ba, wannan aikin banza ne. Hadisin yana cikin Sahihu Mawaridil Zam'an, hadisi na 2119, da At-Ta'liqur Raghib a mujalla na farko shafi na 29. Yana Sahihu Muslim, hadisin yana Sahihu Sunan na Imam Tirmidhi, hadisi na 2382, hadisin Shufayul Asbahi, Allah ya ji kansa. Shi Shufayul Asbahi ɗinnan tabi'i ne. Wato in aka ce tabi'i ana nufin wanda ya yi zamani da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan malamai suna ɗaukansa wani gimshiki game da matsala ta gyaran zuciya, don haka yake cikin Sahih Muslim. Wato Shufayul Asbahi wanda tabi'i ne, wata rana ya shigo garin Madina. Wannan abin ya auku a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya taho Madina ya ce fa'iza huwa bi rajulin qad ijtama'a alaihi an-nas. Yana zuwa Madina sai ya tarar da wani mutum mutane sun haɗu a kansa. Ga wani mutum jama'a sun mamaye shi. Faƙala, sai shi Shufayul Asbahi ya yi tambaya, ya ce man haza, shi wannan wani mutum ne wanda jama'a suka mamaye shi ɗin nan? Yana tambayan kowaye wannan, kuma me yasa mutane suke tare da shi? Faƙalu, sai aka ba shi amsa, wannan mutumin yana cikin sahabban Annabi Muhammad, shi yasa kaga jama'a sun mamaye shi, sunansa Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yarda. Abin da yasa mutane suka mamaye Abu Huraira saboda yana cikin sahabban Annabi Muhammad, kuma sahabban manzon Allah su ne waɗanda suka ci gaba da yaɗa musulunci a bayan rasuwar Annabi. Su suka kai musuluncin nan sassan duniya daban-daban. Sun yi amfani da dukiyansu da harsunansu da jininsu ta wajen yaɗa musulunci.
Yace fada nautu minhu, sai na zo kusa da Abu Hurairah ɗin nan, hatta qa'adtu baina yadayhi, har sai da na zauna a gabansa. Ina matsowa, ina matsowa, ina shiga taro, sai da na zo kusa da shi na zauna a gabansa. Wa huwa yuhaddithu an-nasa, yana ba wa mutane labari, yana gaya musu kunji kunji yadda rayuwar manzon Allah ta kasance, annabi ya ce kaza. Jama'a ko saboda shauki, saboda kwaɗayi su san addini, suna tare da Abu Huraira suna sauraro. Shufayul Asbahi ya ce falamma sakata, a lokacin da Abu Huraira ya yi shiru, wa khala, kuma yake ɓanta, mutane duk sun watse an gama karatu. Qultu lahu, sai na zo kusa da shi sai na ce masa an shuduka bi haqqin wa bi haqqin, ina gama ka da Allah don gaskiya, lama haddathani hadisan sami'tahu min rasulillah, lallai ina son ka bani wani hadisi, ka bani wani labari, wata magana wadda ka ji ta daga bakin manzon Allah. Aqaltahu wa alimtahu, ka hankalci wannan magana kuma ka santa, ka tabbata baka ko shakka cewa annabi ya faɗe ta. Wannan magana nake so ka gaya mai, in ji Shufayul Asbahi. Mutumin yana da hikima, yana son Abu Huraira ya gaya masa wata magana da ya tabbatar annabi ya taɓa faɗanta, shi zai riƙe wannan magana a matsayin wasiya. Faƙala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce af'alu, lallai zan aikata. La uhaddithannaka hadisan haddathanihi Rasulullah, lallai zan baka labarin wani hadisi wanda manzon Allah ya bani labarinsa. Aqaltuhu wa alimtuhu, na hankalci wannan hadisi kuma na san shi, na tabbata annabi ya faɗa min wannan magana, bana shakka a kai. Ina magana da kake so ita ce wadda na hankalta, na tabbatar, na sani lallai annabi ya faɗa, ya ce haka ne. Yace to zan baka labari. Yana faɗin wannan magana summa na shaga Abu Huraira, sai jiri ya kama Abu Huraira. Summa na shaga Abu Huraira ta nashgatan. Abu Huraira yana cewa zan baka labarin maganar da na ji daga bakin manzon Allah. Faɗin wannan ke da wuya, sai jiri ya kama shi. Fama kasa kalilan, ya ɗan ɗauki lokaci ya yi shiru. Shufayul Asbahi yana sauraron shi. Summa afaka, daga baya sai Abu Huraira ya dawo hayyacinsa. Faƙala, sai ya ce masa la'uhaddithannaka hadisan, lalle zan baka labari. Haddathanihi Rasulullah, wannan labari manzon Allah ya bani shi. Yace fi hadhal baiti, kuma a wannan ɗakin, a wannan masallacin da muke zaune a nan manzon Allah ya bani wannan labarin. Ma ma'ana ahadun gairi wa gairuhu, babu wani tare da mu daga ni sai shi sai kuma Allah. Faɗin haka ke da wuya, sun mana shaga Abu Huraira, sai jiri ya sake kama Abu Huraira. Na shigatan ukra, wani jiri ya kama Abu Huraira, ya kasa ƙarasa magana saboda tunanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da ya ce zai bashi labarin manzon Allah, zai bashi labarin wata magana da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya faɗa masa. To wannan magana tana da nauyi, don haka yasa Abu Hurairah duk sa'ilin da ya tuna nauyin magana sai jiri ya kama shi, hankalinsa ya tashi ya nemi suma, saboda girmar maganar da ta fito daga bakin manzon Allah. Thumma afaka, daga baya ya dawo hayyacinsa, fa masaha wajhahu, sai ya shafe fuskansa, zufa ta mamaye fuskansa. Faƙala, sai ya ce masa la'uhaddisannaka hadisan, lalle zan baka labari. Wannan labarin haddasanihi Rasulullah, manzon Allah shi ya bani labarinsa. Wa ana wa huwa fi hadha albayti, da ni da shi muna cikin wannan ɗakin, ma ma'ana ahadun gairi wa gairuhu, babu wani tare da mu daga ni sai manzon Allah. Na uku mu shine Allah. Faɗin haka ke da wuya, kuma na shaga Abu Huraira nashgatan ukhra, sai Abu Huraira jiri ya sake kama shi.
Saboda tunanin girmar maganar da ta fito daga bakin manzon Allah. Hankalinsa ya tashi, ya tuna wannan magana tana da girman gaske. Sun ma'afaka, sai ya dawo hayyacinsa, zufa ya mamaye fuskansa, wa masaha wajhahu, ya tsantsame fuskarsa. Bayan ya shafe fuskansa, faƙala, sai ya ce masa, me na ce maka ne? Yace ka ce za ka bani labarin abin da manzon Allah ya faɗa ma. Yace af'al, insha Allah zan aikata, ka dai yi haƙuri. Ya kasa ƙarasa magana saboda girmanta. Af'alu, zan aikata, ka dai jira ni. La uhaddisannaka hadisan, zan baka labarin wata magana, haddasanihi Rasulullah, wannan labari manzon Allah ya bani shi, wa ana ma'ahu fi hadha albayti, ni ina tare da shi a wannan ɗaki, a wannan masallacin na Madina, masallacin manzon Allah. Ma ma'ahu ahadun gairi wa gairuhu, babu wani tare da shi daga ni sai shi, mu biyu. Abu Hurairah yana faɗan haka har yanzu dai. Thumma nashaga Abu Hurairah nashgatan shadida, sai jiri mai tsanani ya kama Abu Hurairah fiye da waɗancan lokuta da ya samu jirin. Thumma mala, ya karkata, kharran ala wajhihi, alama zai kife akan fuskansa. Wannan karo kan suma Abu Hurairah yayi. Da na ga haka, fa asnatuhu alayya tawilan, sai na jingina shi a jikina na lokaci mai tsawon gaske. Sun afaka, daga baya sai Abu Hurairah ya farfado. Fa qala, sai ya ce, haddathani Rasulullah, manzon Allah ya bani labari, daga ni sai shi a cikin wannan masallacin, babu na ukun mu in banda Allah. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah mai albarka da ɗaukaka, idza kana yawmul qiyama, a ranar tashin kiyama, yanzilu ilal ibadi, zai sauko ga bayi sauka wadda ta dace da shi. Allah zai sauko ga bayi, liyaqdi bainahum, dan yayi hukunci a tsakaninsu. A lokacin da Allah zai sauko, wa kullu ummatin Jafiya, kowace al'umma tana gurfane akan gwiwoyinta. La haula wala quwwata illa billah. Allah zai sauko yayi hukunci a tsakanin bayi. A wannan lokaci za a yi hukunci a tsakanin bayi, ana jiran Allah ya zo. Lokacin da Allah ke zuwa, wa kullu ummatin Jafiya, kowace al'umma tana gugurfane akan gwiwoyinta, yadda Allah ya faɗa mana a suratul Jafiya, ya ce watara kullu ummatin Jafiya.
وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ya ce watara kullu ummatin Jafiya, zaka ga dukkan wata al'umma tana gugurfane. Duk wanda ka duba zaka gan shi a durƙushe. Ibn al-Jawzi a cikin littafin sa Tabsira, shafi na 546, ya ce abin da ake nufi, zaka ga kowace al'umma a gugurfane, gairu mutma'inna, babu wani mutum ɗaya a filin hisabi da zaka gan shi da natsuwa, kowa hankalinsa ya tashi. La haula wala quwwata illa billah. Allah shi kyauta ƙarshen mu. Tin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafin aikinta. Ana cewa al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, yau dai za a saka muku abin da kuka kasance kuna aikatawa. Haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Ana cewa haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, wannan shine littafin da muka rubuta wanda yake magana ta gaskiya a kanku. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, lalle mun kasance muna rubuta duk abin da kuke aikatawa. Abu Hurairah ya ce fa awwalu man yaɗu bihi, mutum na farko wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira a kawo masa don a fara yi mar hisabi, rajulun jama'a alquran, shine mutumin da ya hada Qur'ani, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ita ce take sa Abu Hurairah yake suma.
Mutumin farko da za a mai hisabi a filin hisabi shine wanda ya haɗa Qur'ani. Wa rajulun yaqtatilu fi sabilillah, da kuma mutumin da ya tafi yaƙi a hanyar Allah. Wa rajulun kafirul mali, da kuma mutum mai yawan dukiya. Na farko shine malami, in ji manzon Allah. Fa yaqulu Allahu lil qari'i, sai Allah ya ce wa malam, alam u'allimka ma anzaltu ala rasuli? Malam, ban koya maka abin da na saukar da shi ga manzona ba? Ban koya ma Qur'ani ba? Ban koya maka hadisan manzona ba? Kala, sai malam ya ce, bala ya rabbi. Sai malam ya ce, haka ne ya Ubangiji. Ke daga can ne ya Ubangiji. Kala, sai Allah ya ce masa, fa ma za amilta fi ma ullimta? To me ka aikata cikin ilimin da aka baka? Tunda na baka ilimin Qur'ani, na kuma baka ilimin hadisan manzona, to wani aiki kai da ilimin nan da aka baka? Kala, sai ya ce, kuntu aqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Na kasance ina tsayuwa da Qur'ani, ina ibada a sa'o'in dare da kuma sa'o'in yini. Wato cikin dare ina tashi in yi sallah, in karanta Qur'ani, haka nan da rana ina karatun Qur'ani, ina ibada. Fa yaqulu Allahu lahu kazabta, sai Allah maɗaukaki ya ce masa kai ƙarya. Wa taqulu lahu almala'ikatu, da jin haka sai mala'iku su ce kazabta, kai ƙarya. Domin sun tabbata lokacin da Allah ya ce yayi ƙarya, to tabbas wannan malamin ƙarya yayi. Don haka mala'iku suke ba da shaida. Rata an yi kala, ka dai yi nufi duk karatun da ka yi a duniya, abin da ke nufin ka inna fulanan ƙari'un shine a wayi gari ana cewa wani fa ya ƙware, wani akwai ilimi. Abin da Allah zai gaya masa kenan, ka yi karatu ne, ka yi ƙoƙari, ka san hadisai, ka san ƙur'ani, ka san baƙi da fari don a ce wane ya ƙware, wane malami. Manufarka kenan. Faƙar ƙila zaka kuma an riga an faɗa ɗin tun a duniya, dan an ce ko wani akwai karatu, shi kenan rabon ka ka riga ka samu tuntuni. La hawla wala quwwata illa billah. Wa yu'ta bi sahibil mal. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a kawo mai dukiya. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce masa, alam uwasi alayka, ashe ban yalwata maka dukiya ba? Hatta lam ada'aka tahtaju ila ahadin, na baka wadata har sai da aka wayi gari baka da buƙatar komai wajen wani. Duk abin da kake so akwai kuɗi sai ka cire ka saya kawai, ba abin da ya fi ƙarfinka a duniya. Ashe ban baka dukiya haka ba? Allah zai tambayi wannan mawadacin. Kala, sai wannan mawadaci ya ce, bala ya rabbi, haka ne ya Ubangiji, ka bani dukiya, ka wadata ni, ka yaye min bukatu. Sai Allah ya ce masa, fa ma za amilta fi ma ataituka, to me ka aikata da dukiyan da na baka? Wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa tambayar nan da Allah zai yi wa bawa a filin hisabi, me ka aikata? A lokacin da Allah ya ma mutum wannan tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta waccan aya ta suratul Nisa, aya ta 42, da Allah ya ce yawma izin yawaddu alladhina
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض، لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Lokacin da Allah zai ce ma bawa, fa ma za amilta, me ka aikata? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan aya ta suratul Nisa. Yawma izin, lokacin da Allah ke tambayan bawa, Me ka aikata da dukiyar da na baka? Me ka aikata da ilimin da na baka? Mutane biyu a wannan lokaci da ake musu tambaya, allazina kafaru wa asawur rasula, da kafirai da waɗanda suka saba wa manzon Allah. Mutane biyu aka ambata a wannan aya, wasu kuma suna cewa mutum ɗaya ne ya haɗa siffan mutane biyu, ya ɗauki siffan kafirci kuma ya ɗauki siffa na saba wa manzon Allah. Da wanda ya kafirta da kuma wanda ya saba ma manzon Allah, a lokacin da Allah yake ce masa me ka aikata a duniya, a wannan lokaci suke fatan law tusawwa bihimul ardu, ina ma za a mai da halittar su ta zame ƙasa, da Allah zai maishe su su zame ƙasa a ta ana takawa, da wannan shi ya fi musu. Allah ya ce la yaktumuna Allah hadisa, kuma ba za su ɓoye ma Allah wani labari ba, ya san komi. A lokacin da Allah ya tambayi wannan mutumin, me kai da dukiyar da aka baka? Ƙala sai ya ce kuntu asilur rahima, na kasance ina sada zumunci da dukiyana, ina da yayu, ina da kannai. Ka san akwai wanda in ya samu dukiya ba ruwansa da dangi. Mutum nawa ne yake da wadata, ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya yana bara ko yana leburanci, sai ya wahala kafin ya samu abin da zai ci, wanda yana da dukiyar da zai iya bashi a isasshen jari, amma bai yi. Shi wannan ya yi ƙoƙari ya kula da dangi, ya ce na sada zumunci da dukiyar da ka bani, wa atasaddaqu, na yi sadaka. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce eh duka kai kazabta, ƙarya kake faɗa. A lokacin da Allah ya ce ƙarya yake yi, wa taqulu lahu mala'ikatu, suma mala'iku sai su ce kazabta, kai ƙarya. Wa yaqulu Allahu ta'ala, Allah zai ce eh ka aikata, ba shakka ka sada zumunci, ka ba da sadaka, ka taimaka wa talakawa, duk ka yi wannan, an gina masallaci, an gina makaranta. Bal arata an yuqala fulanun jawadun, abinda duk kai nufi kawai shine a ce wani akwai kirki, kirki sai wani, baka da nace fa je ka gidansa, buƙatar ka a ce wani akwai kirki, fakat kila zaka, kuma an riga an faɗa wani akwai kirki, don haka rabonka na duniya kuma ka same shi. Wa yu'ta bil ladhi qutila fi sabilillah, sai a kawo wanda ya mutuwa shahada. Ba a ce yayi mutuwar shahada ba saboda shahadarsa bata karɓu ba, sai aka ce an kashe shi a hanyar Allah. Dan ba duk mutumin da ake kisansa a hanyar Allah ne yake mutuwar shahada ba. Kada ka yi tamani duk wanda ya mutu a filin yaƙi ya yi shahada, Allah ya karɓi shahadarsa. Za a ce an kashe shi a hanyar Allah, amma shin shahadarsa ta karɓu a wajen Allah? Wannan kuma sai Allah ya sani. Wannan mutumin shine na uku, an kawo shi gaban Allah. Fa yaqulu Allahu lahu, Allah ya ce masa fi ma za ku tilta, wai akan wani abu yasa aka kashe ka, wani dalili ya zama ajalinka? Fa yaqulu, sai wannan mutum ya ce umirta bil jihadi, umirtu bil jihadi, an umarce ni an ce in tafi yaƙi fi sabilika, a hanyarka. Fa qataltu, ni ko na bar gida, na bar 'ya'ya, na bar dukiya, na ɗau makami, na tafi yaƙi, hatta qutiltu, har dai aka kashe ni. Fa yaqulu Allah ta'ala lahu, sai Allah maɗaukaki ya ce masa kazabta, ƙarya kai. Wa taqulu lahu mala'ikatu, mala'iku su ce masa kazabta, wani kai ƙarya. Domin duk abin da Allah ya faɗa mala'iku suna amsawa. Wa yaqulu Allah, sai Allah ya ce bal aratta an yuqala fulanun jari'un, ka tafi yaƙi ne don a ce wani gwani ne, bar dai jarumi gwanin yaƙi. Fakat kila zaka, kuma an faɗa an ce yaƙi sai wani, kai jan namiji ne, to iya rabon da zaka samu kenan. ثم ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم على ركبتي أبو هريرة ya ce lokacin da annabi ya kawo ƙarshen wannan magana, yana isowa wannan guri sai annabi ya bugi gwiwata, ya ɗauki hannunsa ya bugi gwiwata, wato alamar Abu Huraira ka saurara. Ba wai annabi ya bugi gwiwarsa ne don ya cutar da shi ba, wato ya bugi gwiwarsa ne don annabi zai masa matashiya. Kaga mutane ukun nan? Faƙala, sai annabi ya ce ya aba hurairata ula'ika salasatu, kaga waɗannan mutane uku, awwalu khalqillahi tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah, Su ne na farko daga halittun Allah waɗanda za a ruruta wutar jahannama da su. Malami shine na farko, mawadaci na biyu, wanda ya mutu a filin yaƙi shine na uku. La haula wala quwwata illa billah. Akwai wata riwayar aka ce bayan wannan abu ya auku, wanda Abu Hurairah shi ya bada labarin. Sannan shi wannan tabi'i ya ce ya ma tafi da kala ala Muawiya fa akhbarahu bi hadha. Ya bayan ya bar garin Madina sai ya tafi Syria. Da ya tafi Syria sai ya shiga ga Muawiya ya ba shi labarin irin wannan magana wadda ya ji ta daga bakin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yarda. Ya ce, ya kai Muawiya, na tafi Madina. A lokacin da na tafi Madina na sadu da Abu Hurairah, sahabi manzon Allah, a masallacin Annabi. Fa akhbarahu bi hadha an Abi Hurairah, ya ba wa Muawiya labari wanda Abu Hurairah ya bashi. Fa qala Muawiya, lokacin da Muawiya ya ji wannan magana sai ya ce, qad fu'ila bi haula'i hadha, ya ce yanzu waɗannan mutane uku makomarsu kenan. Malami ya zan da shi za a fara ruruta wutan jahannama a filin hisabi, da mawadaci, da mutumin da ya mutu a filin yaƙi. Ya ce fa kaifa biman baqiya minan nasi, to kuma yaya kenan ga wanda ya saura? Idan za a yi ma waɗannan mutane uku haka, to sauran mutane kuma fa? Summa baka Muawiya, sai Muawiya ya kama kuka buka'an shadida, ya dinga kuka kukan mai tsanani, hatta zananna annahu haliku, sai da muka yi tamanin zai halaka a sanadin wannan kuka da yake yi, saboda hankalinsa ya tashi. Waɗancan mutane su ake ganin na gaba, sai ya zama da su aka fara kunna wutar jahannama. To ina kuma ga waɗanda suka kasa su ta wajen aiki? Wa kulna, sai muka ce, qad ja'ana hadha ar-rajulu bi sharrin, wannan mutum fa ya kawo mana sharri, ga shugaban kasa zai mutu. Muawiya ya dinga kuka, ana tamanin anya ko ba zai halaka ba sanadin wannan kuka. Sannan can Muawiya sai ya farfado, wa masaha an wajhihi, ya shafe fuskansa. Bayan ya goge fuskansa sai ya ce, sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa sun yi gaskiya. Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce, man kana yuridul hayatad dunya.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم، نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce, man kana yuridul hayatad dunya, wanda ya kasance a rayuwar duniya yake nufi da aikinsa, wa zinataha, da kuma samun ƙawarta. Shi aikin da duk yake yi nufinsa ya samu duniya da kuma ƙawa ta duniya ɗin. To Allah ya ce wanda wannan ita ce manufarsa, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu sakamakon ayyukansu a duniya ɗin, in ji Allah. Ilimi da kake karantarwa ya zama manufarka ka samu duniya ko? To Allah zai baka duniya ɗin. Dukiyar da kake taimakon addini da ita, in manufarka ka samu duniya, to daga duniyar Allah zai biya ka. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a rage musu komai ba. Wato duk sakamakon da Allah ya tanadi zai bayar, to zai ba su ne a nan duniya. Sai Allah ya ce a ƙarshe, ula'ika allazina
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce ula'ika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Kaga waɗannan su ne mutanen da a lahira ba su da komai face wuta. Allah ka saba mu ba ne. Wa habita ma sana'u fiha, abin da duk suka aikata a duniya lalatacce ne, wa batilun ma kanu ya'maluna, abin da dama suke aikatawa batacce ne. Subhanallah. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya samu ribar aikin mu a kiyama. Jama'a, mu kyautata niyya. A ƙarshe ina godiya Ga jama'a da suka ba da haɗin kai dangane da wannan tafsiri da za mu gudanar a wannan masallaci, musamman 'yan kwamiti da kuma a dukkan wanda ya taimaka, imma da dukiyarsa ko da shawara. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa duk dai mu samu ladan ayyukanmu duniya da kiyama. Ina mana tunatarwa dangane da halattan wuraren karatu, ba ma wannan kawai ba, saboda abu ne wanda ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin manyan ayyuka da ake son musulmi ya aikata a cikin watan Ramadan, wanda kun san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, hadisin Abu Huraira da yake Sahihu Muslim, hadisi na 2699: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu wata jama'an da za ta haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu, suna bitan wannan littafin, bainahum illa nazalat alaihim sakina, face natsuwa ta sauko musu. Duk mutanen da suka haɗu a wani guri, musamman a masallaci, suna karatun Qur'ani, to waɗannan mutane Allah yana musu kyautan abubuwa huɗu. Na farko, Allah zai saukar da natsuwa a kansu. Duk mutumin da kake ganin ba shi da natsuwa, to baya halatta wajen wa'azi ne. Amma matuƙar zai riƙa zuwa gurin da ake wa'azi, to Allah zai bashi natsuwa. Don Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, waɗanda suke haɗuwa a wani masallaci suna bitan littafin Allah, suna karatunsa, to ba sa tashi illa nazalat alaihim sakina, face natsuwa ta sako musu. Wa gashiyatkumur rahma, kuma rahama za ta lulluɓe su. Wannan shine abu na biyu. Wa haffathumul mala'ika, sannan mala'iku su kewaye su. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah ya ambace sunayensu a cikin waɗanda suke kusa da shi a can saman bakwai. Wanda al-Imam Nawawi yake cewa ma'anarsa yuzhiru fadlahum wa yurihim hasana amalihim. A can saman bakwai Allah zai bayyana falalansu, Allah zai ƙirga sunayen waɗanda suke zaune a wannan masallacin wajen ga mala'iku, ya ce akwai wane da wane da wane, ya bayyana falalansu, sannan ya nuna wa mala'iku sakamakon da ya musu tanadi na aljanna. Ka duba sharhu Sahih Muslim a juz'i na 17 shafi na 19. Sannan kuma yawaita sadaka, domin hadisin da yake Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas, muttafaqun alai, wanda shine asalin hujjar yin tafsiri a watan Ramadan da kuma yawaita karatun Qur'ani, wanda Abdullah bin Abbas yake cewa kana nabiyyu ajwadan nasi bil khairi, manzon Allah ya kasance yafi kowa kirki. Babu wani mutum da zaka nuna ka kwatanta kirkinsa da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ka sani yana da kirki, to manzon Allah ya fi shi, in ji Abdullah bin Abbas. Yace wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan, kuma a tsawon shekara watan da Annabi ya fi yawaita kirki shine watan Ramadan. Sannan a cikin Ramadan din kuma fa, a wani lokaci ne manzon Allah ya fi yawaita kirki? Hina yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ya sadu da shi. Wa kana Jibril yalqahu kulla lailatin, kuma mala'ika Jibril yana haɗuwa da Annabi a kowane dare, suna karatun Qur'ani hatta yansalika. Kowane dare mala'ika Jibril yana zuwa ga manzon Allah. Ya aridu alaihi nabiyul Qur'an. Abdullah bin Abbas ya ce Annabi yana wato yana karanta Qur'ani ga mala'ika Jibril, ya karanta, mala'ika Jibril yana sauraro. To a wannan lokaci da suka yi wannan bitan Qur'ani din, a wannan lokaci manzon Allah ya fi yawaita kirki. Fa idza laqiyahu Jibril alaihi salam, Abdullah ibn Abbas ya ce idan aka ce maka watan azumi ya tsaya, kuma aka ce ma mala'ika Jibril ya taho sun yi bitan Qur'ani, a wannan lokaci kana ajwada bil khairi min ar-rih mursala. Abdullah ibn Abbas ya ce kirkin manzon Allah ba a kwatanta shi da na ɗan adam. Yace ya fi kirki na iska, wato mai danshi, iska da ta zo da lema a lokacin da ake fari. Misali, ƙasa ne ana fari, an daɗe ba ruwa, An ɗauki lokaci mai tsawo babu ruwa. Mutane suna Allah Allah ruwan sama ya sauko, can sai suka ji wata iska ta kaɗa, iskan cikinta akwai lema. Kaga wannan iska ta kawo musu albishir ko? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce to kirkin manzon Allah ya fi na wannan iska. Me ake nufi da haka? Ana nufin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yawaita kirki a lokacin da ma yake bitan karatun Qur'ani. Sannan kirkinsa Abdullahi bin Abbas ya kwatanta shi da na wannan iska, wanda malamai suke bayyana ma'anar wannan siffa da Abdullahi bin Abbas ya yi na kirkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita waccan iska. Suka ce kamar misali a Fathul Bari, ya ummu khairuhu wa birruhu man huwa bi siffatil faqri wal haja wa man bi siffatil gina wal kafafa. Ba wai talaka kaɗai yake amfana da kirkin Annabi a wannan lokaci da ya saurari karatun Qur'ani ba. Ya ce da talaka da mabukaci da mawadaci, wato kowa da kowa yana amfana da kirkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato in wata Ramadan ya zo, manzon Allah baya ware talakawa ta wajen kirki, hatta mawadata manzon Allah yana taimaka musu. Kamar yadda yake gaya ma Asma'u bintu Abi Bakar, Allah shi kara mata yarda, la tuhsi fa yuhsi Allahu alayki, yana ce mata kada ki kididdige, kada ki tsuke bakin aljihunki, in kin yi haka Allah sai ya wato kididdige yawan ladan da zai baki. Domin haka abubuwa guda biyu ɗin yana da kyau mu mai da hankali a kansu, karatun Qur'ani a wata Ramadan da kuma yawaita alheri. Allah shi samu iya. A ƙarshe ina tunatar da ku game da tsari na tafsiri na. Na farko zan ci gaba da tafsiri ne daga inda na dakata a shekarar da ta wuce. Maimakon a ce mun sake komawa ana maimaita abu guda, za mu ci gaba ne daga inda muka dakata a karatunmu na bara insha Allah. Da fatan za a yi haƙuri da wannan tsari. Kuma na biyu, ba ni da wani littafi guda na tafsiri da nake karanta shi. Bincike nake daga littafan tafsiri da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam in fassara ayar Qur'ani, sai dai kuma a ko da yaushe na faɗi magana nakan yi ƙoƙari in gaya muku inda na samo ta. Don haka insha Allah zan sauwaƙe ma wahalar bincike kenan. Da fatan wannan ma za a yi haƙuri da shi. Babu wani littafi guda wanda na sa a gaba a ce ina karanta shi ina fassarawa. Sannan na uku, wanda duk yake da tambaya zan so ya rubuta, kuma ba sharaɗi ba ne ka ji amsa tambayar ka a ranar da ka rubuta, saboda sai na koma na yi nazarin waɗannan tambayoyi naku, tunda ni dai ba annabi ba ne ba kuma mahadi ba ne. Idan na yi nazarin tambayoyin wanda na ga zan iya amsa, in ciro amsar in rubuta, in na taho in gaya maka duba littafi kaza. Tambayar da kuma bata dace ba ko ma ban san amsar ta ba, sai ka ji shiru. Yanda ya sawwaka sai a yi haƙuri, da fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ladan wannan karatu da muka yi, Allah kuma ya ƙarfafa mana himma akan ci gaba da karatun. Muna da fatan insha Allah karatun namu zai kasance na awa 1 ne da rabi, daga ƙarfe 4 zuwa 5:30 insha Allah. Za mu iya ƙoƙari mu ga cewa hudun nan ta yi mana daidai muna nan. Allah ya taimaka mana. Ina ga za mu taƙaita haka don lokacin yayi 5:30 ko? Insha Allah. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna. واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Wannan kuma shine ƙarshen tafsirin wannan rana a cikin wannan MP3 wanda Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya gabatar. Kada ku manta, cibiyar addinin musulunci na Darul Islam wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Bawon na Wunti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita shirya muku wannan MP3, kuma ga masu buƙata za su iya samu a shagonta da ke wannan adireshi. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya cikin Hausa 08060302275. Ga shi a cikin Hausa Turanci 0 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullahi.